Alhaji, ni ai abin da ya koro ai ya fi ma fi ƙarfin yaƙi. Alhaji, dan Allah dan Annabi, ya za ka yi min haka? Sai da muka yi da kai Alhaji, idan kuɗin nan ba za su dawo akan lokaci ba kan su fita. Ka ce mun awa 3 Alhaji. Na ɗau kuɗin nan na baka. Yanzu gashi awa 24 Alhaji, kuɗin nan ba su dawo ba. Saboda Allah, saboda Annabi Alhaji, ka mun adalci. Dan Allah dan Annabi ka dawo min da kuɗin nan. Dan Allah Alhaji.
Banda abin ka manaja. Kuɗi ai kaman ɗan adam suke. Shi ɗan adam kafin yi tafiya shi yake da tafiyar, amma daga sadda kai tafiya ai kuma tafiya ita take da kai. Kuɗin nan fa tafiya su kai.
Haba Alhaji, ya za ka ce wai in sai sun dawo? Kai ka karɓi kuɗi kana nan Alhaji, kuɗi kafofi ne da su? Eh, kana ɗaukar waya za ka yi control ɗinsu Alhaji, ka dawo da su. Dan Allah dan Annabi ka taimaka ka dawo da kuɗin nan Alhaji. Banki na dai na riga ne musu laifi. In ka dawo da shi sai kuma in je in fuskanci irin hukuncin da za su yi mini.
Manaja, za a sa maka kuɗi idan kuɗi sun dawo.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani. Mai cin haƙin mutane ya fita sashen 'yan birni. Jarabta in ta bi alhaki sai an yi kuka. Alhaki, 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 alhaki.
Yawwa, barka ne.
Eh, barka dai baba.
Yawwa. Da Allah ina so za ka kai ni tsohuwar unguwa.
Wanne ne tsohuwar unguwa kuma baba?
Ah, ai ba sunan unguwar ce tsohuwar unguwa ba. A'a, unguwa wacce ta daɗe ta gargajiya. Nan nake so ka kai ni.
To, baba, ba ka da matsala.
Mu je ko?
Mu je.
To, na gode. Bismillah.
Duniya curin ƙasa ce, wani in yana ce, to sai ya dace. Ɗan adam kuma sai ya mance halin da ya ce, shi ƙuntata ce. Alhaki nasa a zauce, Wasu sun fi sace ko ɗaukaka ce. Shi yaƙin wani in ka ƙwace ko ka sace daudar zuciya ce. Alhaki sakamako ce, ko za ka haukace ba za ya bar kan ba. Alhaki ka ɗaunawa na ka kuma ɗauna wance ka cure guri guda. Alhaki ka cuci na ka kuma
To, sanin kanku ne dai kotu ta riga ta ba mu lokaci da mu tashi a wannan gareji ko? Kuma a yanzu lokacin da ake magana bai wuce awa 2 ba suka rage mana ba. Wa'innan mashinan da wa'innan motocin ba abin da za mu sa su ba ne a cikin aljihu. Balantana a ce wai a cikin nan da awa 2 za mu tashi. To ya kamata mu san abin yi. Idan dai muka bari aka tashe mu a wannan wajen aka zo aka garkame shi, to fa kashin mu ya riga ya gama bushewa don mun tashi daga sunayen bakanikai mun koma 'yan zaman banza.
Wannan gaskiya ne, oga.
To don haka ya kamata mu san abin da za mu yi.
Amma oga, yanzu me ya kamata mu yi tun daga shi ba su ma zo din ba?
Tabbas za su zo, kuma yau ɗin nan za su zo. Don haka mu tsaya mu kare mutuncin sana'ar mu da wajen neman abincin mu. Kar mu bari a rufe mana waje.
Insha Allah za mu yi duk yadda za mu yi ga mun kare martabar sana'a.
Mun ina da wa'annan zaratan ban ga inda ba za mu iya ketawa ba wallahi. Don haka kada mu sake mu bari. Kawai shi ne. Amin amin.
Na'am, ba rijista, ina jin ka. A'a, kada ka damu. Ai wahalarsa ba za ta zama mana matsala ba. Ba dai ka samu lambar tasa ba? To ka zo min da ita kawai. Eh. Yawwa. Eh?
Kayi bako.
Wane ne?
Ya ce daga Yasmin Travel Agency.
To, ce shi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji, barka da aiki.
Yawwa, barka ne.
Yawa, Alhaji, daga kamfanin Yasmin Travel Agency ne.
Masha Allah.
Muna taya ka murna. Takardar shaidar zama ɗan ƙasa na Dubai ya iso. Ta fito, aka ce a kawo maka.
To masha Allah. Na gode. To, wato ka ce yanzu shikenan na zama ɗan ƙasar Dubai, zan iya tattara komai na ma in koma can daga dama ko?
Tsawon shekara ɗaya ne wannan resident permit. Iya shekara ɗaya ne. Sai dai idan kana so a sabunta maka, duk lokaci yayi za ka iya sanar da mu, sai a ci gaba da processing har a sake samun wata.
Ba na dindindin ba ne, sai dai in ƙara sabunta?
Tsawon shekara ɗaya ne, Alhaji.
To. To babu komai, ai sai a sabunta ɗin in ana so abun nan ɗin. Na gode. Na gode. Ka gaishe min da mai gidan naku.
To insha Allah.
Ka gaishe min da mai gidan naku.
To a huta lafiya.
Yawwa. Kai.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata.
Lafiya.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Sannu sa.
Lafiya Madalla.
Lafiya lau. Kai ke sallama da ni?
Eh, ni nake sallama da kai, baba.
To, me ya faru?
Ni mutumin Kano ne.
To.
Na zo garin nan ne neman wani bawan Allah sunansa Alhaji Zakariya.
Anya ta wannan kwatancen da kake yi, kai ma wannan kwatancen za a iya gane, za a iya fahimta kuwa da wanda kake nema?
A Kano ya yi aikin gwamnati. Yanzu ya yi ritaya, ya dawo gida da zama.
A nan ka san unguwar da yake?
Iya abin da na sani shine na ma bayani a kansa. Haka ma wani bawan Allah ne ya sanar da ni, shi mutumin Dutse ne.
To kuma ka sani cewa Dutse ka ga ta Allah ya kawo ka. Dutse kuma ba ƙaramin gari ba ne wurin da za a gane wannan wurin da kowa san kowa da kowa. Amma abin da za a yi a nan yanzu, in an jima za mu yi taro namu na masu unguwanni. Zan yi bakin ƙoƙarina in tabbatar da cewa na shigar da wannan cigiya taka. In Allah sa an dace, goben Allah kai mu sai ka dawo.
To na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah kai mu gobe.
Amin amin.
Kai Wai ku me ma kuke nufi ne wai? Eh? To na rantse da Allah ba wanda ya isa ya tashe mu daga inda muke cin abinci, inda muke neman abincin mu. Ko ku kun yadda?
Abin da nake so da ku shine fa mu bi abin nan fa a hankali fa. Domin fa babu mutum fa da isa ya hana doka aikinta.
Doka? Wata irin doka? Ai mu wallahi doka in dai ba ta Allah bace ba wani abu da za a gaya mana. Mu dokar Allah kawai muke bi. Kai mu fa akan harkar neman abincin mu wallahi ko me za a yi mana sai dai a yi mana.
Kwarai kuwa. Ha?
Kuma ma in kuka kulla nan wajen ina za ku samu mana mu ci abinci?
A'a, ba su so suke mu koma barayi, mu koma yankan aljihu.
Kai,
To ba inda za mu yi a san.
Ya kamata ku gane fa mu wakilan kotu ne fa. Saboda haka ba neman yardar ku muke ba.
To ai sai ku ɗauke mu da ƙarfin tsiya, sai ku tare mu a nan sannan ku garkame.
waye ma zai ɗauke ka?
Wallahi ba wanda ya isa in gaya muku.
Ba shi ne zai ɗauke ka ba, doka ce za ta ɗauke ka. Kuma wallahi idan ba ku yi a hankali ba, sai kun je gidan yari a dalilin wannan matsalar.
Gidan yari in ku ga dama ku wanda kuma kai mu lahira. Kai, me kuke jira su ne? Kuma ya isa ya ku dawo, ku dawo, ku dawo, ku dawo. Yayi, na gode muku. Yo ina da ku ba sai in juyin mulki a ƙasar nan ba.
Ba wanda ya.
Alhaji. Alhaji.
Yanan ka faɗo bagatatan kaman wani wanda ya ƙi koro shi.
Alhaji, ni ai abin da ya koro ai ya fi ma fi ƙarfin yaƙi. Alhaji, dan Allah dan Annabi ya za ka yi min haka? Sai da muka yi da kai Alhaji, idan kuɗin nan ba za su dawo akan lokaci ba kan su fita. Ka ce min awa 3 Alhaji. Na ɗau kuɗin nan na baka. Yanzu gashi awa 24 Alhaji kuɗin nan ba su dawo ba. Saboda Allah saboda Annabi Alhaji ka mun adalci. Dan Allah dan Annabi ka dawo min da kuɗin nan. Dan Allah Alhaji.
Banda abin ka manaja. Kuɗi ai kaman ɗan adam suke. Shi ɗan adam kafin yi tafiya shi yake da tafiyar, amma daga sadda kai tafiya ai kuma tafiya ita take da kai. Kuɗin nan fa tafiya sun kai.
Haba Alhaji. Ya za ka ce wai in sai sun dawo? Kai ka karɓi kuɗi kana nan Alhaji, kuɗi kafofi ne da su? Eh, kana ɗaukar waya za ka yi control ɗinsu Alhaji ka dawo da su. Dan Allah dan Annabi ka taimaka ka dawo da kuɗin nan Alhaji. Banki na dai na riga ne musu laifi. In ka dawo da shi sai kuma in je in fuskanci irin hukuncin da za su yi mini.
Manaja, za a sa maka kuɗi idan kuɗi sun dawo.
To Alhaji yaushe?
To ni nake da tafiyar ne ba su suke tafiyar ba, ai ba ni ne tafiyar nan ba manaja.
Alhaji kai, dan girman Allah Alhaji ka samu kuɗin nan. Dan Allah ka fitar daga wannan kangin da nake ciki. Dan Allah Alhaji ina jira ka samu kuɗin nan. Dan Allah ka samu kuɗin mutane.
Ya sa na kusa lissafin. Me na rubuta ne nan oho.
Ya kamata na kira oga fa in ji halin da yake ciki.
Alhaki sakamako ce, ko za ka haukace ba za ya bar ka ba. Alhaki.
Hello oga, kana gida ne?
Me ya faru ne kake tambaya na ina gida, me ya faru? Ya ake ciki?
A oga, wallahi lafiya ƙalau, kawai na kira in ji halin da kake ciki ne.
Kai ka faɗa min gaskiya, ko dai an yi ram da kai ne aka haɗa baki da kai ake so ni ma aka kama ni?
A oga, hannun wa zan shiga ni kuma? Wallahi ka ganni a unguwa ma nan kusa da gida ma nake ma waya na ce in ji ya kake ciki.
A tsaya ƙofar gida? Amma lalle ka kai cikakken mahaukaci. Wallahi ban san baka da wayo ba sai yau.
Gaskiya ne.
Kar ka manta fa ko mai dakon kashi kaɗa ka bai kamata ka je gida ka zauna ba.
Gaskiya ne.
Balantana ma'aikacin gwamnati kuma jami'in kotu. Lalle baka da hankali. Kai, kaka, kar ka sake kira na a waya. Saboda na fuskanta an haɗa baki ne da kai ana so ni ma a kama ni. Yau da kai ake so a yi min shiri a je a ɗan kama rigar wahala. Kan ƙara kira na, na gaya maka.
To ba matsala oga. Ba matsala.
Banza aikin wofi. Wurin nan ma barin shi zan yi. Ba zan zauna a nan ba gaskiya.
Za ku je ina ne?
Za mu je wajen manaja, muna neman manaja ne.
Okay, officer, come here. Ka kashi ofisin manaja.
Okay, sir. Yeah. Okay. Okay, have a seat.
Assalamu alaikum.
Alaikum alaikum salam.
Daga hukumar EFCC muke.
Eh?
Daga hukumar EFCC muke.
Okay.
Muna so ne mu aiwatar da wani bincike, kuma muna fatan za ka ba mu haɗin kai abin ya tafi yadda ya kamata ba tare da wata matsala ba.
Go ahead.
Akwai wayansu account guda biyar wanda muke buƙatar details ɗinsu.
Eh. Wani account kenan? Ba ma tare da wani account. Ba mu da wani account. Na wannan su.
Akwai su.
Babu su.
Akwai su, ka fara duba mana wannan 24 ɗin.
Okay. Ah, wannan tabbas muna da wannan account ɗin. Kuma suna active har yanzu.
To muna buƙatar details ɗinsu ne.
Okay. Bari ba in duba mu customer care ko? Dala binciko mini requirement ɗin wannan account ɗin.
A wannan ai ba ni na buɗe su ba, Abdulsalamu ne ya buɗe su.
Eh?
Abdulsalamu ne ya buɗe su.
Abdulsalam. Abdulsalam.
Yes, sir.
A can ne. Yawwa, yawwa, da Allah requirement ɗin da ake amfani da shi wajen buɗe account ɗin? Shi nake so ka binciko mu, an ce kai ka buɗe su.
Yallaɓai, wannan ai ba sai na duba ba.
Ban gane ba sai ka duba ba.
Eh, wannan corporate account ɗin nan ne da aka buɗe babu registration na CAC, ba TIN number, kace kai ne takardu kai ka tsaya musu.
Su ne dama wannan?
Su ne, ranka.
Bawan Allah.
Na'am.
Binciken da sa ne maka na yi bakin ƙoƙari na ba mu sami dacewa da wannan bincike da muke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma akwai hanya ta ƙarshe wadda muke ganin ita ce ƙarshe. Akwai ɗan masanin dutse. Zai masa bayani, in Allah ya yarda za a iya fahimta. Tsohon ma'aikaci ne wanda yake tun kusan ita Jigawa tana haɗe da Kano. Tsohon ma'aikaci ne na Kano, amma insha Allah ina ganin in aka sanar da shi kila za a samu nasara.
To, Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Don Allah yallaɓai a taimake ni. Ina cikin damuwa da tashin hankali. A taimaka min yallaɓai. Da Allah a taimaka min.
Ba aikin da ba alhaki ba.
Baba, me kake buƙata?
Nan wajen sai da abinci ne?
Wajen sai da abinci ne ma baba, ba ga an rubuta ba.
Me da me kuke sayarwa yaro?
Muna da tuwon shinkafa, muna da jollof rice, muna da fried rice, muna da farfesun kayan ciki kuma. Me kake so a ciki?
Kuna ba da na ₦100?
Na ₦100 baba. To ai ko zallan shinkafar ma fried rice ai ba nama ma babu ta ₦100, 300 ne. Baba.
Abun naku na manya ne. To, na gode.
To baba, Mun gode.
Sai an jima.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya Alhaji.
Marshal.
Dan Allah Alhaji ka taimake ni. Duk wata hanya da kake da ita wacce za ka fidda ni cikin wannan matsala ka taimake ni. Alhaji, ina cikin tashin hankali.
A'a. Ni ba da ikon yin haka.
Alhaji ka ce?
Na ce maka ba da ikon da zan yi haka. Kai bari ka ji. Idan ma ina da ikon da zan yi haka, ba zan yi ba. Duk Afirka ɗana daɗi ne kaɗai zai shiga wannan cakwakiyar in tsaya in fitar da shi in tsamo shi daga ciki, ba wani banza can cakuri ko cikon banci ba da zuba kuɗi na kansa.
Wato kenan ɗanka ne kawai mutum? Mu kenan mu ƴan iska kenan ka ɗauke mu Alhaji? Eh, mu ba mutanen arziki ba ne?
Ƙwarai da gaske haka na faɗa kuma akan haka nake, ba zan fasa ba. Shashen banza shashen wofi, in banda kai mahaukaci ne muna tsakiyar shari'an nan za ka je ka jawo mana wannan abin ka bai da mu baya ka je ka rikirkita mana al'amari, to ba za a taimake kan ba.
Shikenan Alhaji, zan miƙa kaina ga 'yan sanda su kama ni kamar yadda suka buƙata. Kuma kar ka manta sai an kai ni kotu don ba magana dukan jami'an kotu kaɗai za a yi ba.
Sai kuma a yi wace? Sai wace?
Wallahi duk wani ƙulla-ƙulla da kai akan cinye filin abashi a duk sai na tona asiri a kotu.
Kai, ka san abin da kake faɗa kuwa? Wai mahaukacin ina ne kai?
Alhaji mahaukacin ka ne amma yanzu na warke dan na san yadda zan nema wa kaina mafita.
To shikenan, ka je duk abin da kake jin za ka yi ka je ka yi, amma fa ka sani in dan dai wai rigima ce shari'a a kotu da ba wuce filin da bai wuce naira miliyan 100 ba, ka sani ni na san ina da mafita, kai kuma fa.
Shikenan ni ma na samo wa kaina. Na samo wa kaina dan zan je in mika kaina ga 'yan sanda kamar yadda na faɗa ma, kuma za a kai ni kotu zai duk wannan ƙulla-ƙulla taka sai na wargaje ta, sai na faɗa gaskiya a gaban alƙali. Kuma za ka gani Allah mu zuba da kai wallahi zan je in mika kaina ga 'yan sanda.
Kai, kai, Marshal, Marshal! Ga mahaukaci. Kai! Kai! Alhaji Ladi.
Ina jin ka.
Sada Investment dai ka san kamfani ne. Ko ba haka ba ne?
Na sani.
Ba bashi ba ne na ni da kai. Ringwar riƙe mun ina zuwa da zaka je ka bari in yi fitsari ka dawo ka ce ban kuɗi na. Ko ba haka ba ne ne? To dukkanin abin da mu muke yi muna yin shi da ka'ida. Domin kamfani ne ba mutum da mutum ba ne. Kamar yadda kamfanin kake da ka'ida mu ma namu yana da ka'ida.
Ina so ka sani ni ba zan yarda ba. Yanzu nan na zo buƙatar kuɗi na kuma yanzu za a bani.
Ya kuke abu ne do Allah do Annabi, mu ba ma fa da bai karatu nan na boko ba, mun san ka'idar abin nan, mu shi sanya kaga ni fa a wayayye nake, dukkanin tsare-tsare shi sanya za ga cewa sai na hada da lauyoyi duk motsin da zan yi, ai ba haka ake abin nan ba.
Alhaji, ni ba zan iya rigima da kai ba. Magana ta kuɗi na dole ne za a bani su, amma ina so ka sani na rantse ma da Allah zan ɗauki mummunan mataki a kanka. Yanzu kuma ba wani da wani daɗiya ba.
Mataki kuma?
Za ka san kowaye ne.
A me haka zuwa Allah da wannan Aladi.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani.